Nisba ne ila suf. Wasu na cewa wai ai nisba ne zuwa ga ahlus suffa. Inda nisba ne zuwa ga ahlus suffa, je sa muka ce mutanen nan ba san larabci ba, da nisba sai dai ta zama suffi ba sufi ba. Wannan kenan. Kuma su wa'incan sufayen, malam ya kawo usul nasu, tafiya kan kitabullahi wa sunnatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gujewa duniya, kyale-kyalen duniya bai dame su ba, sai su koma jeji a ci ganyen bishiya, a ci kifi ma wannan ba za su ci ba, madara da nama ba za su ci ba. Kai ka gaya mana rayuwar da kake yi, ka ce kai sufi ne in ka isa. Babu sufi yanzu bayan Allah irin wa'incan, sai gulat din, irin wanda Ibnu Arabi at-Ta'i, bakin arne, ya zo ya ɓata aƙidar mutane, irin su Hallaj, wanda yake cewa ra'aitu rabbi bi aini qalbi fa qultu man anta anta. Wai na ga Allah da idan da yake cikin zuciyata, na tambayi Allah na ce waye kai? Sai Allah ya ce ni ne kai. Wato shi ma Allah ne. Hallaj wanda Ibrahim Inyas, Alhaji Ibrahim Inyas ya kwankwaɗo aƙidarsa a gurin shi. Wannan ba su ne sufa yanzu, su ne sufayen na yanzu masu ɗaukar siffofin Allah su ba kansu. Kai kar mu je da nisa, su Hallaju, mu dawo cikin gidanmu Kano. Cikin gidanmu ba malamin da yake baba kewa ce subhani subhani ma a zama shani ba, ko ba ba bakin arni? Kuma wannan ne za mu ce za mu ɗaga mai kafa? Irinsu ne ai, su ne baske yin waƙa suke cewa ka zama shi ya zama kai, ka tafi a shi ya tafi a kai, ka narke a shi ya narke a kai, kai masa wai da Allah da annabi ne fa aka zama haka. Allah ya zama annabi, annabi ya zama Allah, Allah ya taimaki annabi, annabi ya taimaki Allah, Allah ya tafi a annabi, annabi ya tafi. Wannan wace irin kwaba ce? Irin wannan su bayan ne fa wani waƙa a nan garin ya ce Allah baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, ba ya ce ba da ba shine me babu, yana nufin ba Allah. Su ne suna sufayen fa. Kuma sai mu ɗaga muku kafa irin su Ibnu Taymiyya yake magana? Ba irin su Ibnu Taymiyya yake magana ba. Kuma maganar da aka kawo ka ce ai ya ce Junaidu kaza, muƙaddara ma aya ce ta sauka ta ce Junaidu mutumin kirki ne, kankat kenan ko? Muna cewa ne abinda kuka jingina masa, ai ruwaya muka kawo a littafin, sun jingina wa Junaidu wai ya ce kaza, ko ba ka muka ce ba? Ko an ji mun zagi Junaidu? Mu ba ma zagi, dama ku ake koya wa zagi. Kamar yadda ɗazu wani ya yi wata magana, maganar da su malam suke, duk wanda bai ji daɗin wannan abin da ya faru a Zaria ba, ma'arakatul Burtawi, duk wanda bai ji daɗinta ba, babanmu a Sheikh Sani Yakubu hafizahullahu ta'ala, shugaban Izala na Zaria, wanda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Zakzaky, ya wata magana yake cewa duk wanda bai ji daɗin abin nan da ya sami 'yan shi'a ban munafiki ne, kafiri ne. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya fa da Zakzaky. Amma da yake imani, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Da ya wannan magana wani dan shi'a bai san waye Sani Yakubun ba, sai ya kundumo ashar, sai ya ce dan kaza kazan shi uwarsa ce kahirar. Sai na ce kaji banza kai da dama ake koya ba abin da ake koya muku sai zagi, ka zagi uwar Zakzaky. Ce da wanda ka zaga uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Zakzaky. Wannan shine. Sannan ina ga wannan su ne a taƙaice inda ya yi, kuma wannan ita ce amsar shi a taƙaice. Fatan mu Allah ya ɗora mu akan daidai, yadda ba mu ikhlasi akan dukkanin abin da muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yan uwa, ta yanda wani bawan Allah yakan faɗa, yakan ce karatu ya karatu, kuma tafiya ta tafiya, don haka babu sassauci ga kowaye kowaye. To Allah ya saka da alheri. Kamar yadda muka alƙawarta, da yardar Ubangiji za mu yi iya Mu ga mun tashi akan lokacin da muka kaddara da taimakon Ubangiji. Yanzu babu abin da ya saura illa mu miƙa abin magana ga babanmu kuma babban limami na wannan masallaci, Ashek Abdullahi ibn Ishaq ibn Abdullahi Algaran Gamawi Alkanawi, wanda na Albirnawi na ce malam ba a musu gorin Kano, kuma ba daga ƙauye yake ba, amma mu idan mun ga dama za mu getso mu kuma iya cewa Garan Gamawa a haɗe. Wannan kuma wani sirri ne namu na 'yan cikin gida. Ina roƙon Allah ya riko da hannun malam, Allah kuma subhanahu wata'ala ya ɗora shi akan abin da yake daidai. Muna cikin gabatar da wannan muhabara, Allah ya kawo ɗaya daga cikin matasan malaman mu, Malam Saifullahi Adam. Amma tare da wannan, mu miƙa abin magana ga shi malam kamar yadda muka alƙawarta da taimakon Allah, don mu samu mu tashi akan lokaci. A karmakallah.
Bismillah, bismillah, bismillah. Alhamdulillah, nahmadullah subhanahu wa ta'ala, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihim wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, babban malamin mai wannan lacca mai albarka, Asadu Sunna, Sheikh Musa Al-Salafi Al-Kadunawi. Ya halatta a ce Alkaduni ko a ce Alkadunawi ko kuma a ce Alkadunawi, haka ƙa'ida take na hawiya. To kowanne dai ka faɗa duk ɗaya ne, sai dai kawai ka ce Alkadunawi, haka malamai suka ce wannan yafi. Kowane wato ainihin harafi ko kuma kowane suna mai harafi, harafin ja a ƙarshe kamar wau ko ya, to wannan ƙa'idar ta hau kansa. Allah ya saka maka da alheri. ‘Ya'yana da jikokina ma, amma ga babana can gabaki ɗayan mu, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gama, mun kammala, mun ciccika, mun wato ainihin kasa, mun tsare duk abin da muke so mu faɗa. Alhamdulillah, mun faɗa. Kuma wato ainihin dan mu muna da abin faɗa. Mara hujja shine ba shi da abin faɗa sai faɗa. Saboda haka wato alhamdulillah, wancan kwanaki da malam zai zo bai zo ba, aka samu wa'insu baburawan malam, ‘ya'yana, suka yi sukuwa akan wato ainihin wayannan batattun mutane. Ni kuma na zo na yi tirjiya a daidai wajen. To ga malam kuma ya zo ya yi sukuwar, an zo an yi sukuwa ga baki ɗaya, an yi bayani, an daje maganar. Ni yanzu wato dajewar da zan yi shine, ya jama'a, saboda Allah, tun daga waccan laccar da aka yi har zuwa wannan da aka yi, da abubuwan da aka faɗa na daga aƙidodin Shi'a da karikicen abubuwan da suke aikatawa na addini, kamar inda aka faɗa cewa ga baki ɗaya babu wani wanda ya yi kama da na addinin Musulunci ko kuma yake irin na addinin Musulunci, sai dai kamar dama ai bida ma shegiya wato ainihin ta yi kama da addini. Dama bid'a ai shine ma kuwa shabihun biddini wa laysa min. Dama dole ne bid'a ta yi kama da addini, amma dai ba addini ba ce. Malam ya faɗi aƙidodi nasu wajen guda 20, sun fi ma 20, ko idan lokaci ne ya tsaya ya abu da sauransu. To amma an ka kula za ga akwai wata aƙida da ta dace da ta Musulunci a cikin aƙidin nasu. To kaga waccan maganar da aka yi da wannan laccar da aka yi gabaki ɗaya ta zama gaskiya ne. Muhammad al-Awwal ina cewa wato ainihin gaskiya gaskiya ce. Duk abin da aka faɗa, wannan bai saba wannan ba, wannan bai saba wannan ba. Ma'ana maganganun da aka faɗa a kansu.
Kuma daɗin abin duk a cikin littafansu ake ɗaukowa ana faɗa. Kaga wannan ina nuna cewa su ba musulmi ba ne. Wanda bai yi imani da Ƙur'ani ba, bai yi imani da hadisan manzon Allah ba, ba a zancen wani ijma'i ko kiyasi ko kaza da kaza. Wayannan shine sources of Islam, ginshiƙan addinin ko kuma wato ainihin maraji na addinin musulunci. Farko kitab, na biyu as-sunna, na biyu al-ijma, na uku al-qiyas, na uku al-ijma, na biyar ai na huɗu al-qiyas. Al-kitab, sunna, al-ijma, al-qiyas. Gabaki ɗaya shi'a ba su yadda da wannan magana ba, ba su yadda da wannan source ɗin ba gabaki ɗaya. To yanzu addinin musulunci suke ko wani irin addini suke? To yanzu kai in adalci za ka yi sai ka ce musulmi ne. Ayoyin da ba su imani da shi ba, duk ma Ƙur'ani ba su yi imani da shi ba. Dan duk mutumin da bai yi imani da aya ɗaya a cikin Ƙur'ani ba, ma gasan da za ka yadda kai in ba mahaukaci ba ne cewa ya yadda da sauran ayoyin. Saboda Ƙur'ani a kammale yake, kuma Allah a gabaki ɗaya Allah ya kammale su, ya ce inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Saboda haka duk wanda ya ce ga wata aya wadda bata daidai ba, ai kaga gabaki ɗaya ba zancen tanzilun min hakimin hamid, ba zancen la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Duk ayar da ta yabi sabon manzo Allah ba su yarda da ita ba. Kuma wannan shine suke cewa soki burutsu wanda yake cikin Qur'ani. To yaushe za ka yadda wannan musulmi ne? Saboda kaga ba a zancen aƙidunsu. Ga wato a ɓangaren abin da ya shafi wato manzon Allah shi kansa, wanda Malam Haruna ya kawo wannan magana, suka ce hatta farj, a'udhu billah, hatta farj Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la budda an tamassahu an-nar. Limadha? Li'annahu wati al-kawafir. To wannan na faɗa ne saboda wato ainihin hikayar zagi ba zagi ba ce, kamar inda ƙa'ida ce dama wa islamiyya haka suka ce, saboda ya taki kafirai. Kaga waye kafiran? Duk baki ɗaya matan annabi banda da Khadija. To wayannan ƙazamai ya za ka yi ka ɗauke su cewa musu musulmai ne? Haka in aka ɗauki misali shi kansa Sayyidina Aliyu, sun ce ba mutumin kirki ba ne. Domin me ya isa bai yaƙi Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar ba? Saboda haka ba mutumin kirki ba ne. Hassan da Husaini, ka taɓa Hassan shi yayi kama da annabi fiye da Husaini, kuma shi ne ma wato ainihin wanda Nana Aisha ta ruwaito hadisi ingantacce cewa yayi kama da annabi ta kome hatta tafiyarsa. In annabi ina tafiya gab haka irin tafiyar ka annama yin khatu min sabab, sai ka ga wato irin tafiyarsa ce. Ce ban taɓa ganin wato ainihin wanda ya kama da wato sayyidina manzon Allah ba irin Hassan. Takan ɗaga shi misali ta ringa masa irin wato cikamakin sinkin nan, tana cewa wa bi shabihin bi abi laysa shabihan bi ali, wa bi shabihin bi abi, kamar inda kana jefa mana yawon da ya kama da babana bai kama da Ali ba. Tana masa tatata, tana masa tatata. To amma ka taɓa jin wani imam daga cikin 'ya'yansa? Duk 'ya'yan Sayyidina Aliyu da kuma wato 'ya'yan wato Hassan din, Hassan ka taɓa akwai wani imam daga cikinsa? To shi ma zagin sa suke yi, suna cewa Mu'awiya yayi sulhu da Mu'awiya, saboda haka ba mutumin kirki ba ne. Kaga daga nan za ka gane cewa duk komai nasu na addini fitina ce kawai. Ba za ka taɓa gaya min wani abu daga cikin abin da aka faɗa na aka rikicen da suke yi ya zama na addini ba ne, babu. Ko ba za ka iya jawo aya Qur'ani ko hadisin ba inda za ka gane cewa ba su yadda da Qur'ani ko hadisi ba. Na gaya muku cewa wani bawan Allah wanda ya ce wato duk in kana so ka wato ainihin fatawa, zai je gari ne zuwa fatawa, ai zai je gari ya zauna amma ba malamin shi'a. Ya zai yi? Ya tambayi wani malamin shi'a, sai ce ka kalli duk abin da musulmi suke yi sai ka yi akasinsa.
Kaga wannan akasin to ai abin da isa dan kada ya gaya masa cewa ka saba musu a kaza, ka saba musu a kaza, sai ko ya juye addinin gabaki ɗaya, ya ban masa masakin, ya ban masa karikicen da suke yi. Saboda haka wato ainihin wannan ina nuna mana ƙarara akan cewa Shi'a ba musulmi ba ne, Shi'a kafirai ne ya jama'a. Annabi wato ai sai Imam Maliku ya kafirta Shi'a kuma ya kawo dalili, ya ce man gazahu ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa huwa kafirun kafir, li'anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul liyaghiza bihim al-kuffar. Allah ya yabi sabon manzon Allah, ya yabe su, ya yabe su, sai ce liyaghiza bihim al-kuffar, an tanade su ne musamman saboda kafirai su fushi da su. Kenan wanda suke fushi da sabon manzon Allah kafirai ne. Wannan yana nuna cewa Shi'a kafirai ne. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suka nuna wato ainihin kafirai ne. Ba sun saba, ba suna zagin sayyidina wato Abubakar ba. To akwai ayoyi da yawa wanda suka nuna wato ainihin Abubakar duk wanda ya zage shi kafiri ne. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, la tahzan inna Allaha ma'ana, bai ce inna Allaha ma'i ba, inna Allaha ma'ana. Sahibihi sahib, ma huwa sahib? Huwa al-jalisu al-amin, shine aboki amintacce wanda kuke tare da shi. Annabi Allah yake cewa sahib Abubakar sahibin abin ne. In ka ce kai kuma ba sahibinsa ba ne ko ka zage shi, kai asuwa. Allah ya yabi sabon manzo Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shari. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, saboda abin da isa ya yabe su, saboda ya san abin da yake cikin zukatansu na me? Na imani. San haka Allah ya yarda da su, kuma radiyallahu anhum wa radu an. Kai kuma kwanan nan wato ainihin ka gudu wato ainihin Faransa, ya Khomeini, ka gudu Faransa, kana ta yin auren mutu'a da Faransawa. Da zai mutu ma Faransawa ne suka lalibe masa gwalake. Kuma ya mutu a wajensu. Saboda haka aka binne shi a jeji. Shi ma wannan da suka ringa cewa wato ainihin suka ringa cewa Allah ne daga cikin ɓangaren sufi din wannan Ibrahim, kamar inda malam yake cewa Alhaji Ibrahim, shi ma a Faransa ya mutu. Ƙaba ta kama shi. Kaga yanzu wato misali kuma yanzu ana kiransa ya yayi ƙaba. Mutumin da ƙaba ta kama shi aka je sai arne ne je ya yi tiritin ɗinsa. Yanzu ya za a yi kai kuma wani abu naka ya kama ka dan kai mahaukaci ne ka kira shi? Me yasa bai yi wa kansa amfani ba? In kura tana magani ta yi wa kansa ba. To saboda haka ya tabbata cewa shi a kafire ne. Kuma na faɗa mana cewa duk wallahi wallahi duk wanda bai kafirta shi a ba kafiri ne, dan bai yarda da kafircin da Qur'ani ya yi bayani ba. Dan haka wato dan haka Imam Ibn Taymiyya yake cewa man sabba man madaha Allah fa huwa kafirun kafir. Duk wanda ya zagi wanda Allah ya yaba, man sabba man madaha Allahu fa huwa kafir. Duk wanda ya zagi wanda abin mutumin da Allah ya yaba to kafiri ne shi, dan bai yarda da wannan yaban ba kenan. To saboda haka ga shi ne, dan haka da ƙarshe kamar yadda na faɗa kwanaki, tun daga kan shugaban ƙasa Allah ya saka masa da alheri. Mu ko yanzu fa aka gama, mun an gama mana aiki, ƙuri'an mu ta yi. Wallahi wallahi ƙuri'an mu gabaki ɗaya ƙuri'an mu ta yi, dan ba a tana aiki mai amfani irin a wannan zamanin ba. Muna fama, muna fama, muna ta roƙon Allah. Dama da sati 2 wallahi wani ya zo waje na, Malam Muhammad, Malam Abdullah, Dr. Abdullah, yake cewa malam ya zami da mutanen nan? Nace ka yi addu'a kuma za ka ga abin da Allah zai musu. Ana wannan abin ya faru, ya mun waya ya ce ka gani? Nace eh na gani. Eh? A Zariya ma an samu wanda ya faɗa ya ce wallahi ku tsaya ku ga abin da Allah zai musu tunda suka zazzage Nana Aishatu a ƙarara. Saboda haka kamar inda aka faɗa, mu kwantar da hankalinmu, Allah zai mana aiki. Ba fa wai mu zauna ba. In ka zauna ba sai zo ya kashe ka ba.
Shirya kai ma kuma sannan ka dogara da Allah. Iqilha wa tawakkal, daure dabba ka sannan kuma ka dogara da Allah. Ba sakinta za ka yi wai ka dogara da Allah ba, wannan tawakkul ne ba tawakkul ba ne. Saboda haka shugaban ƙasa, Allah ya saka maka da alhairi, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kiyaye ka daga sharrin wannan. Amma muna gaya maka ya shugaban ƙasa, wallahi wallahi wa'annan mutanen fitinannu ne. Idan ka bari suka yi shauka, suka yi kaya, suka samu abin da suke so, wallahi tallahi ba za a zauna lafiya ba a Najeriya. Kuma dama na gaya mana, duk inda malama ya faɗa yanzu, duk inda suke ba za ka taɓa gani an zauna lafiya ba. Su fa addinin su shine rikici da zage-zage. To me suke yi? A ta sallar da ake cewa suna rama asiri, ai ba rama suke ba. Ba an ce suna haɗa azhar da asar ba? A azhar da asar da suke haɗawa in sun ga dama ake nufi wallahi. Domin su addinin su sallah sai ka ga dama za ka yi da sauransu. Saboda haka aka tambayi wani shugaban su, ya ce sallah, hukuncin sallah, in kana da shahawa sai kai, shahawa ce, in baka da shahawa sai ka tafiya ka matsiyaci. Sannan sojoji da 'yan sanda ba girin girin ba ta yi mai, billahi la ilaha illa huwa. Wa'annan mutane kada ku ga kamar kun gama da su ko kuma sun yi sun kaza da kaza da sauransu. Sun raina ku, sun raina ku. 'Yan sanda, wato ainihin shi'a, sun raina ku, ba sa bin doka, ba su yadda da kowa ba. Shi shugaban shi ne shugaban ƙasarsu wanda aka kawo shi jagale-jagale akan abin nan, shi ne shugabansu, kuma ba su yadda da kowa ba shi. Saboda haka shi ne shugabansu. In yafqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsudu alaykum aydiyahum wa waddu law takfurun. Ku shiga taitayinku, balle mu, balle sauran mutane. Kuma kana ganin mutum na wace ce, ai ko suna cewa la ilaha illallah, mahaukaci. Ai ko suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar da sauransu. Kafirai suna faɗa, arna suna faɗa, munafukai ma su ne suka fi kowa faɗa. Dan munafiki in ya ganka sai ya fi ɗaga muryarsa wallahi. Na'am. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sai Allah ya ce mi? Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Saboda haka gashi nan, saboda haka ku zauna akan shiri wallahi, ya sojoji, ya 'yan sanda. Mu dama tuni mun shiga taitayin mu, kuma ba ma jin tsoron su, ba ma jin tsoron su tun da da yanzu, wallahi ba ma jin tsoron su. Su duk sharrin da za su dan kada a ce wai abu da wani ya taba gaya mun a karon kalla ba ka jin kwaɗan tsoro cewa ba na ji sha sha sha, ba na ji. Lokaci ya tafi, bayan zan tsaya nan. Sannan mu kuma mu shiga taitayen mu, iyaye da kuma samari. Dama ku ne makwaɗaita, wato ainihin samari ku ne makwaɗaita, wato jarababbu. Yanzu yanzu nan sai a jarabe ku da mutu'a, a ja ku da mutu'a da sauransu. Dama sha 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 kana so ka ɗan lamusa. Wallahi tallahi wannan gaya mu gaskiya ake yi. Baka iya ba, yanzu yanzu nan sai a ja hankalinka. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kada wani abu na shahawa, dama shahawa ta fi kai mutum zuwa jahannama. Mu ji tsoron Allah. In ka abun nan kawai ka kame, sannan ka yi aurenka, ka nemi kuɗi da ka yi aurenka. Dama baka daga cikin su balle su kwakwace maka kuɗi ta wajen humusi. Saboda haka ni abin da nake gaya mana kenan da sauransu. Kuma wato ba muna nan akan wato ainihin wata ma wa'insu laccocin ma suna zuwa. Malam Asadu Sunna, ba mu ƙyale ka ba, nan gaba zai sake dawowa, ko ba akan abu da sauransu ba. In yaso wayannan yan ƙananan wato ainihin yan ƙananan wato ainihin yan bid'ar su kuma a diran musu.
Saboda naji ana wani aiko da wannan abun wata magana cewa wai su sufaye kaza da kaza da sauransu. To ga nan an maka bayani. Kuma yau shekara wajen 40 muke muku magana ne cewa wato ainihin akwai shirka, akwai shigantaku, akwai kafirci a cikin wato ainihin sufiya irin wannan din, waccan babu ita ma. Wai suna musawa. To gashi nan an zo ana wato ainihin lam yalid wa lam yulad. Gashi nan ana cewa subhani ma azama sha'ani. Gashi nan ana cewa ma fi jabbati illa Allah. Gashi nan abinda Hallaj yake faɗa, al-abdu rabbun war rabbu abdun in kunta abdun kanna yukallaf. Gashi nan in maganganu ne marasa kyau, kafirci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya fahimtar da mu addini. Salamullahi alaikum wa rahmatullah.
To wannan shi ya kawo mu zuwa ga karkarewa. Kafin nan, kamar yadda malam ya faɗa, kwamitin masallaci ya umarce ni da na yi albishir kan cewa an Allah da wannan somawa ne, da yardar Ubangiji daga lokaci zuwa lokaci za a ci gaba da shirya irin wannan muhabarori da kuma zarata mai dakarun sunnar Muhammadu Rasulullah, wanda suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da lokutansu. A ƙarshe akwai muhabara makamanciyar irin wannan wacce za a gabatar ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, magariba zuwa isha, a Ƙoƙi can ba Malam Sani mai ishiriniya. Wanda zai gabatar shine Malam Saifu da kuma Malam Anas As-Salafi Fage, ranar Asabar ɗin nan mai zuwa a unguwar Ƙoƙi, bayan gidan Malam Sani mai ishiriniya, insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.